Huzaifa, Allah ya ƙara mishi yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce: "As-siyamu junnatun", azumi garkuwa ce. Ita garkuwa ita ce abin da mai yaƙi yake tunkuɗawa sanda aka kawo mai sara ko suka ko duka, wato shield, wato abin da zai sa sadda aka kawo mishi sara sai ya miƙa wani kwano haka, sai a daki kwana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya kwatanta azumi ga musulmi a matsayin haka. Ma'ana, azumi garkuwa ne game da zunubi, azumi garkuwa ne game da saɓawa Allah, azumi garkuwa ne game da shiga wutan lahira. Ashe azumi na da daraja, jama'a. Duk abin da zai tsare ka daga saɓon Allah a nan duniya, ranar lahira ya tsare ka daga shiga wuta, wannan abin, jama'a, bai kamata a yi sakaci game da shi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Asiyamu junnatun", azumi garkuwa ce. Don haka fala yarfuf wala yajhal, wa in imru'un qatalahu aw shatamahu falyaqul inni sa'imun marratayn. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, to kaga wanda ya sami irin wannan garkuwa ta ibadar azumi, to lallai kada ya sake ya saki bakin shi ya rinka batsa. Kana azumi kana batsa, kana maganganu irin na banza, na zinace-zinace da makamantansu. Manzo Allah ya ce kar kai haka. Sannan ya ce kakka rinka yin wauta, kakka rinka shashanci, kakka rinka yin rashin kan gado. Ma'ana, a same ka da natsuwa. Kaga natsuwar jiki da natsuwar baki in ta samu, za ta bayyana wa wanda ya ganka cewa lallai wannan yana cikin wata ibada ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, da a ce wani zai zo ya samu mai azumi na azumi, ya ainihin neme shi da faɗa ko ya zage shi, shi mai azumin kai ya tanka mai. In ma har ya zama dole, to ya buɗe baki ya ce, "Ni azumi nake, ni azumi nake." Ma'ana, ina azumi, ina cuɗanye da ibada, don haka maganar faɗa babu, maganar ashar babu, maganar zagi babu. Idan ka ga haka za ta gagara fa, sai ka tashi sai ka bar gurin. Ina fatar mun gane, jama'a. Wannan hadisi, hadisi ne ainihin sahihi wanda al-Imam al-Bukhari ya ruwaito shi. To idan kun fahimci waɗannan abubuwan da kyau, sai ku ga cewa to ashe babu shakka ibada ta azumi ibada ce mai girma wadda yake bai kamata a ainihin sakaci game da ita ba. Babu shakka akwai hadisai masu ɗimbin yawa waɗanda ke bayani akan falalar azumi, waɗanda inda za mu ta ƙarƙare mu ce sai mun koro su a nan, to babu shakka za mu ainihin samu falaloli masu ɗimbin yawa. Amma saboda falalolin nasu, bari mu gani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da cewa: "Wallazi nafsi biyadihi", ina rantsuwa da Allah da raina ike a hannun shi. Waɗannan su ne ake kira ahadithu sifat, hadisan da manzon Allah yake faɗin wata siffa ta Allah har ya sha alwashin rantsuwa da ita. Manzon Allah ya ce, "Na rantse da Allah wanda raina ike a hannun shi." Wannan hadisi dalili ne akan Allah yana da hannu. To malaman Ahlus sunna baki ɗaya, tun daga na farko har na ƙarshe, sun yadda cewa Allah yana da hannu, amma ba su yadda a ce Allah yana da hannu iri kaza ba, ba su yadda a ce Allah bai da hannu ba, ba su yadda a fassara hannu ɗin da ƙarfi ba. Sai su ce tun da Allah ya ce yana da hannu, yadullahi fauqa aidihim, to fassara cewa hannun Allah yana saman hannunsu. In aka ce to yaya hannun Allah yake, sai ka ce fala tadribu lillahi al-amsal. Kwatanta mana, sai ka ce ai ba a buga misalin Allah, laisa kamithlihi shay, babu abin da yake irin Allah. Dan haka yaya hannun yake ba mu sani ba. To tunda baka sani ba, ka ce babu, sai ka ce a'a, akwai. To akwai, yaya yake? Sai ka ce baka sani ba. To tunda haka ne, ka fassara shi ka ce ƙarfi, sai ka ce a'a. Dan haka malaman ahli sunna, wannan ita ce ka'idar. Muna gayyata.